بسم الله الرحمن الرحيم.
Abdullahi bin Mas'ud ya ce kuntu fi ganamin li'ali Uqbata bin Abi Mu'ayth, ina kiwon awakai. Asali Abdullahi bin Mas'ud mai kiwo ne, yana kiwo ana biyansa. To farkon musulunci Abdullahi bin Mas'ud ya ce faja'a Rasulullah wa ma'ahu Abubakar bin Abi Quhafa, sai ga manzon Allah da sayyidina Abubakar a bayan gari kenan. Faja'a annabi faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud, hal indaka labanun, kana da madara ka ba mu mu sha? Fa qultu, sai na ce na'am ina da shi, walakin ni mu'taman, sai dai ni mai riƙon amana ne, an sa ni kiwo ba nawa ba ne. Kaga kenan ba zai ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan dama can bai san manzon Allah ba, ce sai dai ni mai amana ne, amma awakan nan akwai masu madara wanda za a tatsa a bayar, ce amma tunda amana ne ba zan baka ba. Sai manzon Allah ya mara wata tambaya, fa hal indaka shatun lam yunza alaiha alfahal, shin akwai akuya cikin awakanka, akuyar da ba a samu taure da ya taɓa barbaranta ba ma, ƙaramar akuya da bata kai a ce ma ta yi ciki ba bare a ce a samu madara a tare da ita? Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce na'am akwai. Kaga dai nan ai idan ma kyauta ce, to kyautar ta mutanen ne ba za ka bayar ba. To wannan idan akuya ce da ya zamanto ba a taba ma barbaranta ba, akuyar da ba ta da nono, manzo Allah ya ce ina buƙata. Fa ataituhu bi shatin shasu, sai na kawo masa karamar akuya, akuyar da ba ta ma da mama din gaba ɗaya bare a matsa. Wa hiya allati laysa laha bar'un, babu mama a tare da akuya. Fa masaha annabi sallallahu alaihi wasallam makana bar'i, sai manzo Allah ya shafa kasan akuyan daidai inda mama ke fitowa. Manzo Allah yana shafawa, wa malaha bar'un. Abdullah bin Mas'ud ya ce babu mama ga wannan akuya. Fa iza bar'un hafilun, manzo Allah yana cire hannu sai mama na cika na cika na cika, sai ga madara ya cika jikin akuya. To kaga wannan madarar fa ai ba tasu bace ko? Kaga manzo Allah ya doki hankalinsa. Hafilun mamlu'un labanan. Sai ya ce fa'ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam bi sakaratin munqa'ira, sai na kawo wani dutse mai zurfi wanda yake kaman akwashi. Fahtalaba nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya tatsi nonon, fasaka Ababakarin, ya ba mu sai na Abubakar ya sha, wa saqani, ya bani ni ma na sha. Summa shariba, sai manzo Allah shi ma ya sha. Summa qala liddar'i, sai manzo Allah ya ce ma wannan maman na wannan akuyan, iqlis, manzo Allah ya ce ki matse. Faraja kama kana, in duba sai na ga ba komi, akuya ta koma yadda take, ba maman gaba ɗaya, babu alamar shi. Ya ce ina ganin haka, falamma ra'aitu hadha min rasulillah qultu, nan take sai na ce ya rasulullahi allimni, ya manzon Allah ka koya min musulunci. Fa masaha ra'asi, sai manzon Allah ya shafa kaina. Kaga Abdullahi bin Mas'ud ba yaro ba ne, yana ma kiwo, amma manzon Allah sai ya shafa kansa. Wa qala, sai ya ce barakallahu fika, Allah ya maka albarka. Sai ya ce fa innaka gulamun mu'allamun, ai kai dama yaro ne mai ilimi. Kamar manzon Allah yana nufi ai tuntuni kana da ilimi. Shi Abdullahi bin Mas'ud bai san ma manzon Allah ya ga gaban shi ba, wato annabi ya ga gabansa, ya san menene Abdullahi bin Mas'ud zai zama. Ya ce fa aslamtu, sai na musulunta nan take. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na taho ga annabi. Fa baina nahnu indahu ala Hira, muna kan dutsen Hira. Kaga suna cikin waɗanda suka fara musulunta na farko. Ya ce muna kan dutsen Hira lokacin da ake fita bayan gari saboda tsoron cutarwa mutane. Idh nazalat alaihi suratul mursalati, Allah ya saukar wa annabi suratul mursalati. Fa akhastuha, na ɗauki suratul mursalati wajen manzon Allah. Wa innaha la ratubatun naqiyya, tana da daɗi, wato ya ɗauke ta, ya ce inna fahu la ratubun biha, Manzon Allah bakinsa yana jike da wannan suran da saukanta na karɓa wurin manzon Allah. Fala adri bi ayyatil ayatayn khutima. Abdullah bin Mas'ud ya ce sai dai ban san wace aya ce aka cika suran da ita ba. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, ko kuwa fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, wanne ne cikin su? Fa akhastu min fi rasulillahi 70 sura, ya ce na ɗauki surori sun kai 70 daga bakin manzon Allah, da kansa yake karantar da ni. Wa akhastu baqiyat alqur'ani min ashabihi, amma sauran alqur'anin fa na ɗauka ne wurin sahabbansa, da domin akan samu wani sahabi ya koya ma wani sahabi. Fa baina nahnu niyamun ala Hira, wata rana muna bacci akan dutsen Hira, au alal jabali, kogon Hira, koko akan dutsen. Fama nabbahana illa sautin nabi, babu abin da ya farkar da mu face muryar manzon Allah. Sai muka ji annabi na cewa mana'aha minkum allazi mana'akum minha, wanda ya kare ku daga wurinta shi ya kare ta daga wurinku. Sai muka farka. Ya Rasulullahi, wa ma za ka, me ya faru? Sai manzon Allah ya ce wata macijiya ne ta wuce can. Wato manzon Allah yana nufin yanda Allah ya kare ta haka ya kare su. Wato Allah shi ke tsare kowa, yana tsare bayinsa, duk da cewar ga macijiya Allah ya kare su daga cutarwanta. Hadisin yana al-Musnadul Imam Ahmad. Malaman tarihi da yawa sun kawo bayanin Abdullah bin Mas'ud ɗin nan, wanda ya nuna cewar hatta manyan mutane, ba sai yara kawai ba, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai addu'a yakan shafa kan mutum. Ya shafa kan Abdullah bin Mas'ud, ya shafa kan Al-Husayn bin Aus an-Nahshali.
نورها الأفق وبينهن رباط الطهر قد نطقت فيه المحبة والأشواق والعبق وبينهن.